أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan yini mai albarka, yau Lahadi 20 ga watan Muharram shekara 1448 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Julai shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa sa'irin anbiya'i afdalu salatu wa atammu taslim. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wanda babban malamin musulunci al-Imam Yahya bin Sharaf An-Nawawi ya rubuta. Kuma wannan karatu zai zo ne daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, da yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu kariya da arziki da lafiya, da ya ci gaba da yi mana wannan ni'ima har ƙarshen rayuwarmu, da mu da 'ya'yanmu da kuma dukkan 'yan uwa musulmi wanda suka samu kansu cikin akasin haka. Muna roƙon Allah da ya yaye musu, Allah da ya ba mu lafiya baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa da muke ciki. Allah ya mana maganin dukkan masifu da fitintunu da bala'o'i da suka addabi wannan ƙasa. Allah kuma ya karya waɗanda suka ƙirƙiri wannan bala'i, ya kuma karya waɗanda suke da daman su hana suka ƙi hanawa, da waɗanda suke kullawa. To bayan haka, yan uwa musulmi, muna cikin babun da yake bayani kan tsare sirri. Tsare sirri, ko da tare kake da mutum sai kaga zai yi magana, a yayin da zai yi maganan nan kaga yana waige-waige, ma'ana maganar da zai bai son wani ya ji, amma kai ya amince ka ji, to haramun ne waninka ya ji wannan magana. Maganan ta tsaya tsakaninka da shi, kada wani ya ji wannan magana. Wannan alama ce ta sirri. To shi yasa idan ya zamanto cewa akwai sirri, to wani ya zamanto ya amince da kai, ya yi magana ta sirri a tsakanin shi da kai, to kada ka saki ka buɗe wannan sirrin ga wani shi. Kada ka saki ka buɗe wannan sirrin ga waninka, ka tsare wannan sirrin a tsakaninka da shi. Wannan shine amana. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To alhamdulillah, za mu tashi hadisi na 688. A irin wannan shine shafi na 224. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu wa nafa'ana Allah bi ilmihi ya ce, wa an Thabit an Anas radiyallahu anhu annahu qala, daga Anas dan Maliki Allah ya da shi, inji Thabit ya ce, ata alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ana al'ab ma'al ghilman. Yace manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo kaina alhalin ina wasa tare da yara. Shi Anas dan Malik yana daga cikin yara cikin sahabbai, su Abdullahi ibn Abbas, su Anas ibn Malik suna daga cikin yara a cikin sahabbai, amma ana a cikin sahabban manzon Allah. Yace fa sallama alaina, sai manzon Allah yayi mana sallama. Kaga manzon Allah baya girman kai, yana ma yara sallama. Mun fahimta ko? Manzon Allah ya zo inda yara suke, yayi musu sallama, ma'ana saboda kai cewa shi ba mai girman kai ba ne ba, ya gaishe da yara za mu ci kenan. Maimakon ya jira yaran su gaishe shi, a'a shi ya gaishe su. A fa ba'athani fi haja, sai manzon Allah ya aike ni cikin wata buƙata tashi. Fa abtatu ala ummi, sai na yi jinkiri wurin dawowa wajen mahaifiyata. Falamma ji'tu, a lokacin da na dawo daga wannan sako na manzon Allah, qalat, sai ta ce, ma habasak, me ya tsare ka tuntuni baka zo ba? Fa qultu, sai na ce, ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li haja. Sai na ce manzon Allah ne ya aike ni Don biya mai wata buƙata, don wata buƙata tashi ne ya aike ni. Qalat, sai mahaifiyata ta ce, ma hajatu, menene buƙatar tashi da ya aike ka? Qultu, sai na ce, inna hasirun, sirri ne. Kai, kaji yaro mai basira, yaro dan albarka, tarbiya annabi kenan. Mun fahimta ai ko? Sai ya ce mishi sirri ne, dan shekara 10 ne ba. Ya ce sirri ne mama, sirrin manzan Allah kike son gaya miki, sirri ne. Qalat, sai ta ce, kaga da yake uwa ce ta gari, ta ce la tukhbiranna bi sirri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahada. To kakka saki ka faɗi ma wani sirrin manzan Allah, tsakaninka da shi ne, kada wani ya ji. Qala Anas, Anas ya ce, wallahi law haddathtu bihi ahadan, inda na faɗi ma wani wannan sirrin na manzan Allah wanda mahaifiyata ta nemi in faɗi mata na ƙi, kuma ta ƙarfafa ta ce kakka faɗi ma kowa, inda na faɗi ma wani, la haddathtuka bihi ya Sabit, da na baka labari ya kai Sabit. Shi Sabit ɗin almajirin shi ne, ba sahabi ba ne ba, tabi'i ne, shi ma ya yarda da shi. Yace inda na ba wani labari ba zan ɓoye maka wannan labarin ba. Wa wannan sirri ne tsakanin manzon Allah da kuma shi Anas, ta inda bai ba wani labari ba. Mun fahimta ai ko? Dama babun abin da muka ce babu hifzi sirri, babun tsare sirri. To shi yasa ka zama mai tsare sirri. Idan kana da wani amini da ya amince da kai ya faɗi maka sirri, to ka tsare, shine ka zama amintacce, kada a ji shi a bakinka. Wannan shine ka'ida. To sai babi na gaba, babi na wannan duk suna daga cikin kyawawan ɗabi'u. Sai babi na 86, ya ce babul wafa'i bil ahdi wa injazil wa'ad, babun bayani game da cika alkawari da kuma zartar da abin da kai alkawari. Wannan babun abin da zai magana akan shi kenan. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa aufu bil ahd, wato ku cika abin da kuka kulla na alkawari tsakaninku da Allah, na za ku tsare addinin Allah, ba za ku yi shirka ba, za ku kwaɗaita Allah, za ku girma manzan Allah, za ku tsare sunan manzan Allah. To ku cika wannan alkawarin da kuma alkawarin da ke tsakaninku da mutane, na ba za ku zalunce su ba, na za ku kare haƙƙinsu, ku tsare wannan alkawarin. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, bai zaluntar musulmi, bai wulaƙanta shi, bai kashe shi, bai miƙa shi a kashe, a tsare wannan alkawarin. Ka tsare alkawarin aikin da ka ɗauka za ka yi, aiki na ofis ka tsare, ma'aikaci ne kai na tsaro, ka tsare wannan alkawarin. In ba ka iyawa kai resigning, ka je kama hidimar ka, dama aikin ba kuɗi, ba a biyan mutane haƙoƙinsu da ya dace. To kuɗi kake so ka yi, ka bari ka je ka samu aikin yi, ya fi maka sauƙi da kai abin da yake zalunci. Duk abin da ka san kana yi na aiki na jama'a, to ka tsare wannan aikin. In kaga aikin bai biya maka buƙatar da kake so, kai mai karatu ne, ka yi karatu, ka san hanyar da za a bi a nemi abu, ka ba aikin ka je ka nemi abin da zai fiye maka, da ka zo ka zamanto cewa ka tozartar da ethic na wannan aikin da kake yi. Sannan yake cewa innal ahda kana mas'ula, lalle wannan alƙawari da aka kulla a tsakaninka da Allah, wanda aka nemi ka tsare tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka nemi ka tsare a addinance, to abin da za a tambaye ka ne akai gobe kiyama. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa aufu bi ahdillah, ku cika alƙawarin Allah idan ahadtum, idan kun kulla na yarjejeniyar alƙawarin. Kun ga alƙawarin Allah shine kenan, lalle ne ba za ku bauta wa wani Allah ba, to ku tsare wannan alƙawarin. Lalle ne ba za ku zalunci kawunanku ba, ku tsare wannan alƙawarin. Lalle ne ba za ku zalunci waninku ba, ku tsare wannan alƙawarin. Idza ahadtum, idan kun kulla wannan alƙawarin. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku wa'anda kuka yi imani ku cika da abin da aka kulla na alƙawari, ka ku warware. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Duk abin da ka san baka iya aikata, me yasa zaka faɗe shi? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ku faɗa abin da ba ku iya aikatawa, kin haka ya girmama a wurin Allah madaukakin sarki, ma'ana abin ki ne Allah yana kin haka.
Sai hadisi na 689, shine hadisi na farko a wannan babi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayatul munafiqi thalathun, alama ta munafiki. Amma fa munafiki kashi biyu ne. Akwai munafiki wanda yake munafiki ɓangaren aƙida, shine wanda yake ɓoye kafirci ya bayyana da musulunci, kuma kafircin ya yarda da shi, amma tunda yana tare da musulmi sai yake bayyana da musulunci. To wannan munafikin sunan shi a wurin Allah ba musulmi ba, amma mu babu yadda za mu ce ba musulmi ne ba shi, amma a wurin Allah ba musulmi ba ne ba shi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna mai ire-iren su, amma bai kashe su ba, dan ka a ce yana kashe musulmi. Shi yasa manzon Allah kuma ya sanar da Huzaifa ibn al-Yaman wa'annan mutanen, wanda cewa kakka ruɗu da cewa wa'annan ba sahabbai ba ne ba, wa'annan kafirai ne. Huzaifa ibn al-Yaman ya san su. Saboda haka shi kuma Umar dan Khattab lokacin da ya zama khalifa sai ya fahimci haka, sai ya ce da Allah ka gaya mun su waye da waye. Sai ya ce sirrin manzon Allah ne a tsakanina da shi ne, sirri ne kuma ba zan faɗi maka ba. Sai ya ce to ina haɗa ka da Allah, waɗanda ya ce munafukai ne su, ya ce ina ciki, ina roƙonka, ina haɗa ka da Allah ka faɗi mun. Sai ya ce bai sa ka a cikin munafukai ba, kuma babu wanda zai ƙara tambaya na irin wannan tambayan in ba shi amsa. Sai ya ce to shikenan, in ka san wata baka san wata ba. Idan aka yi mutuwa sai Umar ya tsaya ya gani, in ya ga Huzaifa ibn al-Yaman ya shiga sallah to sai ya ya sallah, in ya ga ya ja da baya sai ya ce to wannan ma na cikin su. Haka ya kasance ke yi. Mun fahimta ai ko? To wannan, to shi kuma ɗayan munafikin shine mai ɗabi'a irin ta munafikai, amma shi ba munafiki ba ne ba, musulmi ne, masha Allah musulmi ne, amma yana da ɗabi'u irin ta munafikai. Mun gane ai ko? Akwai munafiki na ma'ana kenan munafiki a mu'amalance, shi kuma wancan munafiki a aƙidance, a addinance, wanda bai da musulunci ba, ya ɓoye kafirci ya bayyana da musulunci. Kaga wannan munafiki ne a addinance, amma babu wanda ya san shi sai Allah. To akwai kuma munafiki a mu'amalance, mu'amalar shi mu'amala ce wacce take yana kwaikwayon kafirai. Kafiran nan waɗanda su ne ke da irin wannan ɗabi'a, su wa'ancan munafukan ainihin waɗanda ba musulmin ba, sai yake kwaikwayon ɗabi'ansu. Shine na farko, idan haddasa kadhaba, idan ya ba da labari zai ƙarya. Wannan abun yayi muni, yayi nisa a cikin jama'a yanzu, musamman 'yan siyasa. Kai akwai sanda mutane ma sun gano su, za su zo su yi magana, kai da kanka ka san ƙarya yake yi, shi ma da yake magana ya san ƙarya yake yi. Kawai rena wa mutane wayo. Zai zo shi ne wanda yake idan haddasa kadhaba, in ya zo zai ba da labari zai ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, in kuma yayi alƙawari zai saba. Wa idza tumina khana, in an amince da shi zai ha'inci. To wanda ke da wannan siffofin musulmi ne, amma ɗabi'a ce wacce take ba ta musulunci ba. To shi yasa sai ake cewa wannan alama ce ta munafunci. Mun fahimta ai ko? Allah ya kare mu. Muttafaqun alaihi. Hadisin na cikin Bukhari da Muslim ta hanyar wannan ruwaya ta Abu Huraira. Al-Imam an-Nawawi ya ce zada fi riwayatin li Muslim, ya ƙara a cikin wata ruwaya ta Muslim, wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim, ko da yayi azumi yayi sallah ya riya yayi zaton cewa shi musulmi ne, haka ya faɗi a ciki. Mun fahimta ai ko? To amma abin fassarawa, kada ka ce ai wannan mutumin in yana ba da labari yana ƙarya, in an yi alƙawari da shi yana sabawa, in ka amince da shi zai ha'ince ka, ce ai ba musulmi ba ne ba. Kai mai hukuncin da ake wa kafirai, misali ka ce hukuncin abin da ya shafi aure, hukuncin abin da ya shafi gado, da abin da ya shafi zakka, to kaga ba shi ake nufi ba, za a yi wannan hukuncin ba zai gudana akan shi ba. Idan an samu mutum mai irin wannan ɗabi'an, ba za a ce yanzu matar da yake aure ta haramta ba, ba za a ce kuma babu gado tsakanin shi da matar ba ko tsakanin shi da 'ya'yan shi, duk wannan ba ya cikin wannan. Shi yasa sai aka bambance.
Akwai munafiki na aƙida, akwai kuma munafiki na mu'amala. Munafiki na aƙida shine wanda ya bayyanar da musulunci, amma a cikin zuciyar shi Allah ya san shi ba musulmi ba ne ba. Munafiki na mu'amala shine mai wayannan ɗabi'un. In dai zai magana to ƙarya zai yi, shine ce kamar 'yan siyasa. In za a yi alƙawari da shi zai saba, za a yi yarjejeniya da shi a amince da shi, amma sai ya ha'ince ku, ba kuma ko jin kunya. Wannan siffa ce mai muni. Sai hadisi na gaba, hadisi na 690, ya ce wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, Allah ya yarda su. Wannan yana ga tsakanin shi da baban shi shekarun ba su wuce 13 ba, tsakanin ɗa da uba, har sun ma yi wasa tare. Mun fahimta ko? Shi yasa manzon Allah ya yi mishi gargaɗi, kakka saki ka saba wa mahaifinka, kakka saki kai jayayya da mahaifinka. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, arba'un, akwai wasu ɗabi'u guda huɗu, man kunna fihi, duk wanda suka kasance cikin shi, kana munafiqan khalisan, ya zama tataccen munafiki. To ba munafiki wanda ya rabu da addini ba kamar yadda na bayani. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, wanda kuma yake da wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un nan guda huɗu, kanat fihi khaslatun minan nifaq, akwai wato ɗabi'a na munafunci tare da shi, hatta ya da'a, har sai ya bar wannan ɗabi'ar, ai hatta ya turukaha. Idza tumina khana, idan an amince da shi zai ha'inci. Ka amince da shi ya zo ya yi maka wani aiki zai ha'inci ka, wurin sayan kaya ya ƙara maka kuɗi, ko ya sai maka kayan da ba shi ya karɓi kuɗin a wurinka ba. Mun fahimta ai ko? Ko ka ba shi mota zai kai kaya ya kashe waya ya buga ya yi wani garin. Mun fahimta ai ko? Matsalolin direbobi, ka sayi diesel ya je a kwashe, ya kwashe ya sayar, ko taya ya je a kwance tayoyin masu kyau ya sayar, ya sai wasu masu zane na ƙarya da ya samu. Akwai abubuwa da iri-iri suna nan, na tsiyata ko iri-iri suna nan. Ko yana nan yana bakin ciki, shi ba Alhaji yana can yana kwanci, muke mai neman da duk daidai irin wayannan abubuwan da ake yi. Allah ya sauka. Wa idza haddatha kadhaba, in zai ba da labari ƙarya. Wa idza ahada ghadara, idan an yarjejeniya da shi sai ya yaudara. Wa idza khasama fajara, idan kuma husuma ta hada shi da wani zai ta fajirci, yana zage-zage babu haƙuri. Mun fahimta ko? Wannan abun mamaki kenan, abun ban mamaki irin wayannan ɗabi'un. Allah madaukin sarki ya kare. Wannan hadisin muttafaqun alayhi, yana cikin Bukhari da Muslim. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, daga Jabir Allah ya shi ya ce, qala liyan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗi min, law qad jaa malul baharaini, inda dukiyan nan ta Baharaini ta taho, a taituka hakaza wa hakaza wa hakaza, zan ta kamfatowa in baka, in kamfato in baka, in kamfato in baka, haka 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 manzon Allah ya ce. Falam yaji malul baharaini, sai dukiyar ta Bahrain bata kai ga isowa ba, hatta qubida an-nabi sallallahu alaihi wasallam, har aka karɓi annabi, ma'ana har manzon Allah yayi wafati. To falamma jaa malul baharaini, a lokacin da dukiyar daga Bahrain ta taho, to cika alƙawari ko babun cika alƙawari, amara Abubakarin, sai Abubakar yayye kuwa, yasa ayye kuwa, fanada yayi umarni, kai Abubakar yayi umarni, fanada yayye kuwa, man kana lahu inda rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama idatun aw daynun falyatina, wanda a tsakanin shi da manzon Allah akwai wani alƙawari ko bashi, to ya zo ya same mu. Fa ataitu, sai na je wurin shi, wa qultu lahu, sai na faɗi mishi cewa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li kaza wa kaza, ya ce manzon Allah ya ce min kaza da kaza, in wannan dukiyan ta Bahrain ta zo, ni shine abin da yake na alƙawari tsakanina da shi. Fa hafa li haifatan, mun gane ai ko? Saboda haka Abubakar ya kamfato mun ya miƙa mun.
Kuma kamar yadda manzon Allah ya faɗa ɗin su uku, haka Abubakar ya cika. Ya ce fa'adattuha, ko da na ƙirga, fa idza hiya 500, sai gashi kuɗin nan ya kai wato a wannan mai dinari wato 500. Mun gane ko? 500 dinarin. Fa qala li, sai ce khudh mithlaiha. To wannan kamfatar da na maka, ƙara kamfatowa na biyu, kuma ka ƙara na uku, dan haka manzon Allah ya ce zai maka a yanayin yadda ka faɗi mu. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi na karɓar hadisi ko? Abubakar baya wurin, wannan sahabin shi yayi haka da manzon Allah. To amma tunda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Shi yasa da ya faɗi haka manzon Allah ya yarda. Kuma sahabi ba zai taɓa yin ƙarya ba, shi ba zai yi ƙarya ba, Allah ya tsarkake su. Ba a faɗi wannan ba, ba zai faɗi ba, dan manzon Allah ya tabbatar ne, shi yasa ya faɗi. Shi kuma ɗayan sahabin Abubakar, babu yadda za a yi manzan Allah ya faɗi ya ce kai a ajiye, yi ƙoƙari da ya canza, a ba zai canza ba, sai ya tabbatar da wannan, shi yasa ya tabbatar. Allah ya yarda su baki ɗayansu. Babul amri bil muhafazati ala ma atadahu min alkhairi. Wannan babun yana yin umarni ne cewa ka tsare kan abin da ka saba na alkhairi. Duk abin da ka saba aikatawa na alheri, to ka tsare ka ci gaba da yi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah baya canza abin da ya fada kan mutane ko abin da mutane suke ciki, Allah bai canza musu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza abin nan da ya maye musu. Wani abu da ya fada muku, Allah ba zai canza muku shi ta addu'a kadai ba, sai kun yi ƙoƙari. Jama'a mun faɗa, mun fahimta ai ko? Mota ce ta lalace maka, ai kaga baka ce mota ce ta lalace maka, ai baka ce kawai yanzu a nemo gardawa ku zo ku yi sauka don motar nan ta tashi ba, za ka yi haka ba. Dole masu wannan za a nemo ko? Za a nemo bakanikai ne. Ana ba shi kana iya ce malam, malam to ai addu'a Allah ya ba su basira, su da yake aikin su ne, ya ba su basira don su gano abin da yake daidai. Kaga wannan ne shine an yi daidai. Amma aka ce a zo a yi saukar Qur'ani ko a karanta laqad ja'akum ko ayatul kursi, kawai ana nan mota sai dai a ji wani miracle ta tashi da tayi, a'a wannan ba za a yi, ba zai aiki a haka ba. Mun fahimta ai ko? Ba zai yi aiki a haka ba. Ko mata irin gardi ne, in ka ba yakka ce ka ɗauka ka ba gardi, shikenan tana da ciki, ce shi ai ba a zuwa asibiti, kawai rubutu zai dinga yi yana ba ta da tasha, ba zai aiki ba, ba haka ake yi ba. Wannan ilimi ne, Allah ya saukar da ilimin, a tafi asibiti a bibiya, Allah ba shi sai kuma hada da addu'a. Ana yin na can ana ganowa na ilimi da Allah ya gwada, dan musulunci ba ƙauyanci ba ne. Wannan abun da Allah ya gwada na ilimi, to sai kuma a dinga bibiya da addu'a, sai a ce to ga a wani kuma abun da za a bibiya na addu'a, sai abun ya tafi da a tafi bai ɗaya. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da za a kula. To amma yanzu wani misali in ka ce a'a, sai ka ji an ce ba da imani, wai an ce addu'a shi yana cewa asibiti. To wannan magana ce za a kawo mata molanka, ba magana ce ta ilimi ba. Jama'a muna fahimta ai ko? Ko za ku aikin haji, shikenan akwai alaran ma mahaddacin alkurani ko gangaren, ga pilot, sai ka ce kai janye a wurin, ga malami da yake ma da mahaddacin Qur'ani da kawai zai ta karanta mana ayoyi, ba shi kawai mu mai zo shi zai tuka. Akwai wanda zai da wannan? Ko da ba musulmi ne, mu ci mun kai muka yarda da kai, malam koma gefe ka yi addu'a Allah ya ba da nasarar tashi da sauka. Kaga duk wannan abin sai an dinga kulawa da yanayin yadda abubuwa suke. Allah madaukin sarki ya samu dace. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha. Allah ya ce kada ku zamo kaman wannan matan da take wato shirya zare, ta kada zare kuma sai ta warware. Aikin ta kenan kullum, wawu ya ce mahaukaciya a garin Maka take. Za ta kada zare sai ta gama kadawa, ana shirin za a zo a ɗauki zaren nan a kai kasuwa ya abu, sai kuma ta komo duka gaba ɗaya duk ta warware shi baki ɗaya. Kaga ta yi aikin banza ke. To kar ku zama kaman haka. Min ba'di quwwatin, bayan an riga an kada zaren ya karfafu an kasa, ta zo ta dinga samu kuma tana bi tana warwarewa. To kar ku zame kamar ta. Wal ankasu jam'u nikthin wa huwa al-ghazl al-manqud, shine irin wato zare da aka kada, wanda aka kada ya zame, wato auduga da aka kada ta zame zare, sai kuma a zo wato a warware shi. Allah ya ce kada ku yi irin wannan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wala yakunu kallazina utul kitab, Waɗanda suka yi imani kada su zamo kamar waɗanda aka baiwa littafi min qablu, kafin wannan al'umma, Yahud da Nasara kenan. Fa tala alaihimul amadu, lokaci ya tsawaita gare su, faqasat qulubuhum, sai zuciyarsu ta kekashe, ma'ana suka rabu da addini bayan ga ilimi na tare da su. Mun gane ko? Wa kathirun minhum fasiqun, kuma dama mafi yawan su fasikai ne, sun rabu da hanyar Allah. Allah madaukakin sarki ya ce fama ra'awha haqqa ri'ayatiha, sun kirkiri wani abu da ake ce ma zama ba aure, shine rahabaniya. To daga kuma zaman nan ba aure, maimakon da ma auren aka yi da yafi, dan aure ba laifi ciki. Allah ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, sai dai in a matansu ne ko abin da hannun daman su ya mallaka, to ba su zama abin zargi ba. Mutumin da ya kusanci matar shi ta aure ko ya kusanci sadaka bai yi laifi ba, amma waɗanda ba waɗannan biyun ba kaka saki ka kusance su. To su sai suka haramta kansu gaba ɗaya, sai suka komo kuma suka kusanci matan da ba nasu ba, suka fada cikin zina. Shine Allah ya ce ba su tsare wannan rahabaniyan ba irin yadda ya cancanta da a tsare. Sun ce su ba za su yi aure ba. Kun ga yanzu da abubuwan da ake fada kenan. Shi yasa zaka ta jin irin fada-fada ɗin nan, su ne zina da matan da ke zama coci, su ne luwaɗi ma har a Vatican, duk irin abubuwan da ke faruwa kenan na wa'annan da ba su aure. Allah maɗaukin sarki ya kare. Hadisi na 692, wani Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma annahu qala, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya faɗi min, ya Abdullah, ya kai Abdullahi, la takun mithla fulan, kakka zama kaman wane, kana yaqumu laila, ya kasance yana tsayawa da daddare yana sallah, yana roƙon Allah, yana ibada, yana roƙon Allah kullum. Fataraka qiyamal layli, sai aka waye gari kuma sai dai bacci kawai, ɗakin nashi ya zama kaman kabari, ya daina qiyamul layli. Ya ce to kai kaka zama kaman shi. To wannan kaga magana ce da zaka faɗi ma kowa, ka faɗi ma ɗanka wannan, ka zama kaman wane da yake sallar dare ya zo ya daina. Duk wanda yake sallar dare ya daina to ya sallama alheri, alheri ya sallama. A kwanta da wuri, kuma akwai dama ka yi a farkon dare in baka iya tashi tsakiyar dare ko ƙarshen dare, ka yi a farkon dare, ka kwanta da wuri don ka tashi can ƙarshen dare, ko kuma ka yi a farkon dare bayan ka gama yi sannan ka kwanta tun daga bayan isha, lokaci ne na ka yi. To ka dai zamanto cewa da daddaren ne ko da raka'a biyu ne ya zamanto cewa ka yi addu'a, kakka bar abin a ce iyakakka kawai sai dai a sallar farilla. Kada ka yarda da wannan. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim. Babun ma ya kare kenan. Za mu karanta wannan babun kafin a kira sallah. Babu istihbabi tayyibil kalam. Wannan babi yana karantar da mu mustahabbi ne a yi magana mai daɗi, wa talaqatil wajhi, da kuma sakin fuska, inda liqa, lokacin gamuwa da ƴan uwanka musulmi, ka saki fuska, kada ka yi fuska irin ta shanu, kada ka gintse. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce waqfid janahaka lil mu'minin, ka kaskantar da fuka-fukanka, ma'ana sasanninka, lil mu'minina, ga mu'minai, ma'ana kada ka ma ƴan uwanka mu'minai girman kai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce walau kunta faddan ghalizal qalbi, da ka kasance mai fishi mai kaushin zuciya, lam faddu min haulik, da duk sun watsi daga wurinka. Nan Allah yana cewa manzan Allah mai sakin fuska ne, manzan Allah mai laushin zuciya ne, manzan Allah mai sauƙin hali ne, shi yasa ya tara na kusa da na nesa duk suka zo suka zauna kusa da shi. To amma inda murɗaɗɗen mutum ne, mutumin da yake murɗaɗɗe mai wahalar sha'ani, kullum fuskar nan a cunkushe, kaga babu wanda zai tsaya kusa da shi, kowa duk sai ya rabu da shi, a yi watsi a tafi a rabu da shi. Shikenan da yaran ya buɗe baki sai faɗa kaman kare, to wa zai zauna tare da shi? Kaga babu. To sai hadisi na 693, an Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce ittaqun nar, ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, Ko da ta wajen ba da sadaka ne kuka ba da rabin dabino, tsagin dabino ka bayar, to hakan da kai ka kiyaye kanka da wuta ta hanyar ciyarwa. Faman lam yajid, duk wanda bai da abin da zai ba da sadaka, to fa bi kalimatin tayyiba, to yayi amfani da kalma mai daɗi. Abin da muka ga iyayenmu suke yi, duk bara, duk nacin mai bara cewa ake ayi haƙuri, Allah ya ba mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake ka, Allah ya buɗa. Baka taɓa jin an hantare shi ko an tsawace shi. Ka faɗi magana mai daɗi sai a rabu lafiya, shine abin da yafi. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, magana mai daɗi sadaka ce. In baka da halin ba da sadaka, kai magana mai daɗi ita ma sadaka ce. Kai magana mai daɗi, to wannan kai haƙuri, abin da kake zaton zaka samu a wurina babu halin a same shi, amma kai haƙuri, Allah kuma ya taimake ka. Wannan damuwa da kake ciki Allah ya buɗa ma yanda za ka yi, Allah ya sauwaƙa ma yanda za ka yi. Ka kayi magana ka warke mai damuwar da ke damun shi a zuciya, ta yi wannan addu'an kuma sai Allah ya karɓa, sai ya fi mai ma abin da za ka ba shi. Saboda haka addu'a ba mutane da ka gani wato rahama ce a tsakaninsu. Wannan yana da wato tasiri matuƙa. Wannan hadisin na cikin Bukhari da Muslim. Wa huwa ba'du hadisin taqaddama bi tuli, kuma ɓangare ne na wani hadisi da ya gabata can baya ta inda yake da tsawon shi. Wa Nabi Dharr radiyallahu anhu qala, daga Abu Dharr Allah ya da shi ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya faɗi min, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka wulaƙanta wani abun da Allah ke so a yada na alheri, ko yaya yake, kakka wulaƙanta abun da kake da shi, kakka ga cewa wai yayi kaɗan, ɗauka ka bayar. Kuma ma daɗin da ake ciki, in dai kana da abu kaɗan ko da yawa, ƙarami ko babba, ka fito da shi za ka bayar, sai ka samu mai so. Inda za ka yi asara shine ka ɗauka ka yar, ka kai bola, ka ganan ne ka yi asara. Amma duk abin da kake tunani, tufafin sawa ne, ko takalmi ne, ko abinci ne, ko menene, in ka fito da shi akwai mai buƙatar shi. Duk abin da ka sani in ka fito da shi akwai mai buƙatar shi. Wannan abin haka yake. Shi yasa ina yawan faɗi na ce, wallahi idan mutum ya tattaro tsofaffin kaya ya tattaro ya bani, ban jin haushi ni, amma na sani Allah ya mun rufin asirin da ni ban buƙatar tsofaffin kaya. To idan ka bani ni ma sai in zo in tattara, ana nan zan ga mai buƙatar sai in ɗauka in bashi. Na samu lada, ka samu lada. Domin ni yanzu da ka bani sun zama nawa, ka samu lada a banin da ka yi. To ni ma kuma in na ga wani yanda yake da buƙata, tunda ni ban buƙatar su, sai in ɗauka in bashi. To shi yasa mutum ba zai girman kai ba. Wani ni za a kama kwance ko matattun kaya, ba girman kai. Duk wanda yake so ya ɗauko ya bani zan karɓa. In na karɓa sai in nemi buƙata in ɗauka in bashi. Wannan abun mun koyi shi daga wurin Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi idan ya je taro in aka bashi abu zai karɓa. In ka ba Malam Abubakar Gumi kyauta zai karɓa, na kuɗi ko na abinci ko na kaya. Kuma ba zai bar shi a wurin ba, in ya tashi fita sai ya ɗauka, ana fita waje sai ya ɗauka sai ya miƙa mabukaci. To haka abun yake. Zama mun fahimta ai ko? Yawwa, shi yasa musulunci bai karanta da mu girman kai ba. Yace walau an talqa akhaka bi wajhin taliq, yana daga cikin sadaka ko da zaka gamu da dan uwanka ne da sakakke fuska, shi ma sadaka ka bayar. A tsare wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Wannan hadisin rawahu Muslim, Muslim ya rawaice shi. Muna fatan Allah madaukin sarki ya albarka a wannan abu da muka karanta. Kuma mun kai ƙarshen wannan zama kenan, sai ladan a kira sallah.